بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Ina farin ciki ƙwarai da gaske da wannan gayyata da na samu ta wannan wuri mai albarka, kuma a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu ibadun da muka yi ko muke yi, Allah Ta'ala ya karɓa muna, ya samu daga cikin bayi da ya yi rahama kuma ya musu gafara kuma ya ‘yanta su daga wuta. Allah Ta'ala ka sa muna daga ciki. A taƙaice, kamar yadda uwa Malam Khamis ya faɗa, insha Allah Ta'ala, a taƙaice insha Allah Ta'ala tattaunawar mu za ta kasance game da muhimmancin da kuma falalan taimako wa al'umma ko taimakon juna. Wato kada mu manta ita wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma shi ɗan adam ga baki ɗayansa. Allah Ta'ala ya faɗa a cikin suratul Isra. Allah Ta'ala yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala yake cewa, wala qad faddalna bani Adam. Haƙiƙa mun fifita ɗan adam, ɗan adam mun fifita shi. Wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah Ta'ala yake cewa shi ɗan adam Allah Ta'ala ya fifita shi, ya ɗaga darajar shi. Har Allah Ta'ala ya hore ma ɗan adam, ɗan adam yakan nemi abinci a tudu a nan sarari, sannan ɗan adam yakan nemi abinci a cikin har cikin ruwa. Mana ya yi amfani da jirage a je a ɗauki kayayyaki a je daga ƙasa zuwa ƙasa a nemi abinci. Wannan ba ƙaramin falala ba ce da Allah Ta'ala yi wa ɗan adam. Al'imam Ibn Kathir rahmatullahi alai a cikin tafsirin shi a ƙarƙashin wannan aya yake cewa akwai malaman da suka kan hujja cewa ɗan adam ya fi mala'ika dalilin wannan aya, domin Allah Ta'ala ya ce ya fifita ɗan adam akan mafi ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Suka ce ɗan adam ya fi mala'ika, ya fi mala'ika. A ƙarƙashin wannan aya kuma ya kawo hadithi cewa a mala'iku suka ce wa Allah Ta'ala, ya Rab, ya Allah, ka jiyar da ‘ya'yan Adam daɗi a duniya, suna cin abinci iri-iri, nau'i-nau'i, suna shan abun sha nau'i-nau'i, suna da kayan more rayuwa nau'i-nau'i, suna aure, suna auratayya, suna jin daɗi, suna haifa ‘ya'ya. To amma mu kuma Allah duk wannan abubuwan ba mu da su. Ya Allah, to mu kuma abin da muke buƙata shine ka ba mu wannan jin daɗi a lahira muna, tunda duniya ba mu samu ba. Shi 'ya'yan Adam za su samu daɗi a nan duniya kuma su samu daɗi a lahira. Sai Allah Ta'ala yake cewa ai ba zai taɓa yiwuwa ba in bambanta ko kuma ba zai taɓa yiwuwa ba in fifita abin da na halitta da hannuna akan abin da na ce mashi kun fayakun. Kenan me mu 'ya'yan Adam, mahaifinmu Annabi Adam alayhi salam, Allah da kanshi ya faɗa, ya ce ma shaiɗan lokacin da Allah Ta'ala ya ba da umarni mala'iku da shaiɗan su yi wa Annabi Adam sujada su gaishe shi, sai shaiɗan ya ƙi. Me Allah ta aike cewa? Ma mana aka Allah tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Me ya hana ka ya kai shaiɗan ka yi sujada ga abun da ne halitta da hannuna? Ka kalli fa, Allah da hannun shi ya halicci babanmu Annabi Adam. Don haka mu 'ya'yan Annabi Adam ne. To sai Allah yake gaya mu mala'iku, ai ba zai taɓa yiwuwa ba in fifita abun da nace mashi kun fayakun. Su mala'iku Allah ya halicce su da haske, ya ce kun, su zamo fayakun, sai fakanu, sai suka kasance. To mu kuma babanmu Annabi Adam Allah Ta'ala ya halicce shi da hannunsa. Don haka wannan da wannan hadithi da kuma wannan aya, waɗannan mala'iku suka ce lalle ɗan adam ya fi mala'ika.
To akwai wanda suka yi against din wannan point din, opinion din. To amma ba su nika son mu kawo ba. Me muhallin shahid? Mu gode ma Allah, mu 'ya'yan Adam, Allah ta'ala ya fifita mu, ya muna falala. Bayan wannan kasance mu 'ya'yan Adam, idan aka ce 'ya'yan Adam kowa ya shiga, hatta wanda ba musulmi ba. To amma kuma ƙari, bugu da ƙari, mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu ne kuma muka fi, mun fi kowa. Hatta ma in kai musulmi ne, in baka cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to lalle kai ɗin kana bayan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don me Allah ta'ala yake faɗa a cikin suratu Ali Imran? Allah ta'ala yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafificiya, ku ne mafi alkhairi, ku ne wanda kuka fi. Allah ta'ala yake cewa kun fi kowa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat, wanda aka fitar da su kenan. Wato mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaɓe ne na Allah. Allah ne ya fito da mu daga cikin dukkan al'ummomin da suka wuce. Allah ce ukhrijat linnas, wanda aka fitar da ita. Wannan linnas lamun ce litalil, ai liyanfa'un nasa. Kenan mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaɓen da Allah ya muna ba ya zaɓi mu dan mu zo mu yi wani alfahari da bugun gaba, a'a, ya zaɓe mu linnas, ai liyanfa'un nas, domin su amfanar da mutane. Wannan lamu ta'lil, kamar yadda malaman nahu suke ce mana, domin su amfanar da mutane. Don haka mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama muna a wannan duniya ne dan mu amfanar da mutane. Kenan mu amfanar da kanmu, mu amfanar da gajiyayyu, mu amfanar da masu rauni, mu amfanar da har wanda ba musulmi ba, mu kira su ga da'awa. Don haka kaga wannan aya tana nuna mana falala da muke da ita mu al'umma Annabi Muhammad sama, sai mu ce alhamdulillah. Sannan kuma mu ɗabbaka wannan karantawa da Allah ta ake ce mana ya fitar da mu domin mu amfana da mutane. Sannan ba nan kaɗai ba, Allah ta'ala ya kira mu a cikin suratu Al-Ma'ida. Allah ta'ala ke cewa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakon juna, ku taimaki juna alal birri wa taqwa, akan aikin da'a da tsoron Allah. Don haka albirri anan duk wani abu da wannan kalma albirru, ta'awanu alal birri, wannan kalma ta albirru kalma ce mai faɗi, domin Allah ta'ala ya kira ta da yawa a Qur'ani. Misali, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun albirra ba. Wasu malamai suka ce albirra ai aljanna, wasu suka ce a albirra shine yadda Allah. Da haka kalmar tana da faɗi. Don haka Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan albir. Idan muka ɗauki albir shi ta ce aljanna, ka kenan ba za mu taɓa samun aljanna ba har sai mun fitar da dukiyarmu da muke da ita mun amfana da al'umma, ko kuma ƙarfinmu da muke da shi mu amfana da al'umma, ko kuma dabararmu da muke da ita mu amfana da al'umma, ko kuma iliminmu. Domin Allah ta'ala ya bambanta ‘'ya'yan Adam, ba ɗaya ba ne. Allah ta'ala ya bambanta mu. To tunda Allah ya bambanta mu, wani Allah ya shi mai kuɗi bai da lokaci, to sai ka yi amfani da kuɗinka ka taimaka a yi albir. Wani kuma shi kuma baya da kuɗi, Allah ya hore mai ƙarfi, sai ka yi amfani da ƙarfinka a amfani da mutane. Wani shi kuma bai da ƙarfi, Allah ya amfani da shi da dubara, skills da yake da su, da dubaro da tunani da yake da su, da intelligence da yake da shi, to sai ya bayar da shi. Domin wasu suna cewa, malaman a tarbiyya suna cewa duk a lokacin da ka ga yaro ana karantar da shi a class baya fahimtar karatu, baya fahimtar karatu, ana yin jarabawa baya ci, ana yin kaza baya ci, bai fahimtar karatu, ayi ayi bai ji, to wannan da za ka ɗora shi akan wata dubara, wani abu da ake yi da tunani, za ka sha mamaki, zai zo ya yi fat ya wuce wanda ke da ilimi, saboda ma'ana wanda ke da fahimta. Saboda Allah ya bambanta mutane. Idan Allah, duk wanda ka gani a duniya, Allah ta'ala baya halitta haka kawai, kowa da ka gani ya da amfani. Saboda haka ɗan adam wani Allah ya hore mai intelligence, to sai ka bayar da wannan abu da kake da shi don a taimaka ma al'umma. Don haka Allah ya ce ku yi taimakekeniya alal birri, akan aikin da'a. Aikin da'a duk wani abu da zai amfana da al'umma, zai amfana da al'umma ne ta hanyar ilimi, ilmantar da al'umma ne, ba su abincin da za su ci ne, a'a, ba su wajen zama ne, A'a, wani abu ne wanda zai amfani da society ne, ruwan sha ne da sauransu, makaranta ne za a gina musu, masallaci ne, duka zai shiga albir. Allah ya ce ku yi taimakekeniya a kan albir. Sai Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan zunubi, aikata zunubi da kuma tsallaka iyaka. A wannan aya ne ta ita wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, malamai suka yi magana game da gina hotels, da kuma suka yi magana akan gina abun nan event center, domin duk suna taimakawa wajen alal ithmi wal udwan, sai dai in wanda zai kiyaye ka'idoji ne. Wasu malamai sun kawo hujja da wannan aya, in dai za ka gina event center, to dole sai in za ka kiyaye. Za a dinga yin walima ne, ba cashewa za a yi ba, to ka sa ka'ida. Haka ma in za ka gina hotels, ya zamanto ka gina shi ne za ka kiyaye ka'idoji, ba za a kawo matan banza ba, ba za a kawo giya ba da sauransu. Amma in ba za ka kiyaye ka'ida ba, sun ce a gudanta wannan aya gina hotels haramun ne, gina event center haramun ne, sai in za ka kiyaye ka'idoji. Amma mu muna game da ne ta'awanu albir wa taqwa, ku yi taimakon juna akan aikin da'a da kuma tsoron Allah. Kada ku yi taimakekeniya akan aikin zunubi da tsallaka iyaka, domin tsallaka iyaka ne ka gina, ka ba da mafaka da inda za a yi, wato inda za a yi taɓargaza, inda za a yi abin da bai dace ba. Sadaka yan uwa, abin da ke ƙoƙarin encouraging namu shine shi wannan addinin Musulunci da wannan al'umma tana buƙatar mu. Allah Ta'ala ya faɗa Alƙur'ani mai girma yake cewa, za ka diba da yawa wurare da dama Allah Ta'ala ya yi magana game da ciyarwa, domin malamai suka ce duk inda kaga Allah Ta'ala ya kawo aqimus sala, sai ya kawo ciyarwa. Duk inda kaga Allah ya ce aqimus sala, to sai ya kawo harkan ciyarwa, harkan taimako a ciki. Haka ma duk inda kaga Allah Ta'ala yake cewa jahadu, ku yi jihadi, to sai ya ce bi amwalikum, sai ya kawo dukiya a ciki, domin dole ne sai da dukiya. Don haka Allah Ta'ala ya sanar da mu a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Tauba, Allah Ta'ala yake cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah Ta'ala ya sai rayukan mu'minai, ya sai rayukanmu. Ka kalli fa, Allah rayuwar tawa ya saya, rayuwar taka ya saya. Allah ya ce ya sayi. Ke ma yar uwa, Allah ya ce rayuwanki ya saye ta. Allah ta ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum, ba nan kaɗai ba fa, ba rayuwar naka kaɗai ba, sai ce wa amwalahum. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, dukiyarka ma Allah ya saya. Kaga yanzu kamar mun ce ma Allah, to Allah, menene shin rayuwar ina za mu yi amfani da ita ne, sannan dukiyan ina za mu yi amfani da ita ne? Sai Allah Ta'ala yake cewa yujahiduna fi sabilillah, su je su yi jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Jihadi, kalmar jihadi kalma ce mai faɗi wanda in za a buɗe ta za ta ɗauki lokaci ana elaborating ɗinta. Kalma ce mai faɗi ƙwarai da gaske. Da haka jihadi, wani in aka ce jihad kawai ɗoka yake kawai a kashe arna, ba shi kaɗai ne ba jihadi. Hanyoyin jihadi suna nan da yawa. Yanzu misali, yanzu babban jihadi da muke da shi yanzu misali, musamman ƙasarmu Najeriya, babban jihadi shine ilmantar da al'umma. Domin ba abun da ya halakar da wannan matsala da muke fuskanta ta a arewacin Najeriya, ba abun da ya saba da ita illa illiteracy, jahilci. Muna haifa 'ya'ya misali, muna zubar da su, ba a ilmantar da su, ba su da aikin yi, ba su da sana'a yi. Abun da ya jawo mana kenan, abun da ya jawo mana, ya samar mana da Boko Haram da wannan banditry da wannan kidnapping da ake yi, duk abun da ya samar da su kenan, rashin ilmantar. Duk wanda aka ce wannan yana da ilimi na addini ko na zamani, insha Allah Ta'ala ana kyautata zato har ya gama karatun nan, ko da bai samu aikin yi ba, to zai samu wani hanya da wata sana'a ko wani abun da zai dogara, ba zai cuta da al'umma ba. Saboda haka babban jihadi yanzu misali muke fuskanta shine ilmantar da al'umma. Bayin Allah su fito da dukiyansu su bayar a amfanar da al'umma, a amfanar da al'umma, wato 'ya'yan talakawa da ake da su, marayu da ake da su, da 'ya'yan talakawa da ake da su a cikin ƙauyuka, a jawo su a ilmantar da su. Zai rage wannan insurgency da muke fama da shi, wannan insurgency da muke fama da shi da insecurity da muke fama da shi.
Babban abin da ya sababa da shi a yanzu jahilci da muke fama da shi, 'ya'yan talakawa da suke cikin ƙauyuka babu ilimi, da kuma marayu da ake zubar da su kara zube. Sadaka a ina yin fatan al'umma fatan alkhairi da kuma addu'a ga wannan association da cewa wannan ƙoƙari da suke yi, su dage su ci gaba da yin wannan ƙoƙari da suke yi, domin insha Allah ta'ala ana fatan ladan su yana wajen Allah ta'ala, domin Allah ya ce ya sai rayukan namu, dukiyanmu ya saya. Kaga kenan ba dole sai ka dukiya ba, lokacinka da kake da shi, da ƙarfinka da kake da shi, da dubaru da kake da su da zaka bayar da shawarwari, duk suna cikin Allah ya sai rayukanka. Allah ya sai shi kuma mai dukiya, Allah ya sai dukiyarsa. Ya ce bi anna lahumul janna, zai ba mu aljanna. Kaga kenan yanzu kasuwanci ne aka yi, trade by barter ne za a yi tsakaninmu da Allah. Za mu bashi rayuwarmu, za mu bashi dukiyarmu, shi kuma ya ba mu aljanna. To amma ya za mu yi ne? Yujahiduna fi sabilillahi wal fayaqtuluna wa yuqtalun. Kamar yadda aya ya zo yana magana ne akan jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, amma kuma ya faɗaɗa har a yanzu. Kamar yadda ce, babban jihadi yanzu shine ilmantar da al'umma da taimaka ma al'umma a fitar da su da halin da suke ciki. Shine zai taimaka a samu sauƙin abubuwan da ake ciki. Domin kai ka sani cewa bala'i ne, talauci ne da jahilci a ce a ɗauki 5,000 naira, 5,000, a baka bindiga ka je ka kashe mutum. Kai duk duniya ka san in ba da ƙiƙi ba da talauci da yawa, ba za a baka 5,000 ba ka ɗauki ran ɗan adam. Ɗaukar ran ɗan adam, ana hira da shi, ila kun ji hirar da aka yi ɗan daga cikin kidnappers da aka kama. Nawa ake baka? Kaza, 5,000 ake bashi ya kashe mutum. Kaga wannan jahilci ne da daƙiƙance da kuma talauci da yawa al'umma. Don haka albishir ga wannan ƙungiya mai albarka, a dage ƙwarai da gaske. Wannan ba abun da zai maku illa wannan aya. Allah ta'ala ya ce ya sai rayukan naku, ya sai dukiyar naku. Kuma Allah ya ce fa wa'adan alaihi haqqan. Allah ya ce alƙawali ne na gaskiya, ba wasa ba fa. Allah yake magana fa, ba wani yake magana ba. Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan, wato alƙawali ne Allah ta'ala ya ɗauka na gaskiya. Sai Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan, sai ce fit taurati wal injili wal qur'an. Ba ma alqur'ani ba, tun zamanin Annabi Musa Allah ya yi wannan aikin. Zamanin Annabi Isa ya ce wa zai bani rayuwar da dukiya in bashi aljanna? Wasu sun bayar, wasu sun ki. To al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna fatan mu din mu shiga, domin wannan hadisi ya nuna cewa ma'aiki sallallahu yake cewa misalin al'ummata da misalin da al'ummomin da suka gabata shine al'ummomin da suka gabata, Yahudawa, Allah ta'ala ya ba su contract, ya ba su wato kwangila, ya ce ku yi, ga kwangila na baku. Da suka fara aiki, suka fara aiki, sai da suka kai falamman tasafan nahar, wajajen 12, a'a sai suka kasa. Suka ce kai Allah, wannan aiki yayi wahala, wallahi ba mu iya. Ba ku iya? Wallahi ba mu iya. Ya ce to ku bani. Suka mayamma da Allah contract ɗin shi. Allah ya ce to shikenan, zan ba wasu contract ɗin. Mutanen Annabi Isa suka zo. Allah ya ce ya ku annabi, ya ku bani Isra'il, ya ku Nasara, ga contract na ba Yahudawa, rabin yini yayi sun kasa, sun ce ba su iya, sun dawo mun da kayana. Za ku iya? Za mu iya, Allah. Allah ya ce to ga ta, ku iya zuwa ƙarshen yini, faɗuwar rana, ni kuma zan ba ku aljanna. Su ma ba'da salatul asr, bayan sallar la'asar, fa'ayu suka kasa, suka ce kai Allah, wannan contract ta yi yawa, ta yi nauyi, ba za mu iya ba. Ba ku iya? Suka ce ba za mu iya ba. Allah ya ce to ku bani kayana, na san inda zan ba da contract ɗin za a yi ta. Ya ce ku kawo. Lokacin da al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi yasa waccan ayar da Allah ya ce ukhrijat, to ga wurin da an zo wajen. Lokacin da al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zo, sai Allah ya ce ya ku al'umma Annabi Muhammad, muka ce labbaika ya rabbana, ga contract, Yahudawa sun iya, Nasara sun kasa, ko za ku iya ne gaba ɗaya in haɗe muku? Muka ce ƙwarai ko ya rab, za mu iya. Allah ya ce to ga ta nan. Don haka muka fara aikin daga bayan ba'da salatul asr ila gurubi shamsi, zuwa faɗuwar rana. Ka kalli interval ɗin fa, ku kalli lokacin da aka fito. Kaga yan ka ce ba'da salatul asr, ana expecting around 5 o'clock misali, yanzu 5 o'clock to 6, yanzu misali awa 1 da rabi misali kenan. Sai maza ke cewa mu ne za mu yi aiki kaɗan, amma kuma mu ne za mu fara shiga aljanna.
Da haka kaga Allah ya ce wa'adan alai haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an. Sai Allah ya ce wai kaga kenan a alqur'anin mu din ne Allah ta'ala ya ba wannan contract muka karɓa, ga ta muna yi. Kaga kenan wannan association ƙoƙarin da yake yi kamar contract din Allah ne ya karɓa, cewa Allah ya ce zai ba mu aljanna, za mu yi amfani da rayuwarmu, za mu yi amfani da dukiyarmu. Sai Allah ya ce wai a tambaye mu, wa man awfa bi ahdihi min Allah, waye ya fi iya, waye ya fi Allah cika alƙawari? Wallahi babu shi. Ko baka ba da ansa ba, kai ka sani ansan ma ba a so. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, waye ya fi Allah cika alƙawari? Shi fa auraye dama ya faɗa, inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Don haka Allah ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih, la ilaha illallah. Yace kai albishirinku, ga glad tidings inji Allah, albishirinku da wani irin wato fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih. Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, albishirinku da cinikin da transaction inda Allah ta'ala yayi da ku ta me wancan ayan ukhrijat linnas, an fitar da ku ay liyanfa'un nas, domin su amfanar da mutane da dukiyansu da iliminsu da ƙoƙarinsu da tunaninsu duka. Allah ce fastabshiru bi bai'ikum Allah bi bai'ikum alladhi bai'atu bi wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Wannan shine rabo mai girma. Kaga ya ku al'umma, wannan aya ba ƙaramin aya bace. Aya ce da take nuna muhimmanci da falala ga duk wanda zai fitar da dukiyansa, ga wanda zai ba da lokacinsa, ga wanda zai ba da tunaninsa da komai nasa akan a agaza ma al'umma, a taimaki addinin Allah, a taimaki al'umma, a ilmantar da al'umma, a agaza ma al'umma ta hanyar duk wani taimako da suke buƙata. Sadaka da haka ya ku yan uwa, lalle wannan al'umma mai albarka, kada mu manta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa khairun nasi man yanfa'un nas, the best of people, duk wanda ya fi a cikin mutane, waye in kana son a ce ga best a cikin mutane, shine wa man yanfa'un nas, who benefit society, wanda ke benefiting society shine the best. In kana neman best a cikin al'umma, kaga kenan da ya ce a kaga wannan hadisi na fassara wancan aya, kuntum khayra ummati ukhrijat linnas, khairun nasi man yanfa'un nas, duk wanda ke amfanin al'umma da dukiyansa da iliminsa da tunaninsa da komai nashi, to shine best a cikin al'umma. Kaga kenan in ina so in zama best a cikin society, ka zama best a cikin society, ki zama best a cikin society, yi ƙoƙari ka ga me kake da shi da za ka bayar a amfani da al'umma. Ya ku yan uwa, ba wanda za su ci riban wannan rayuwa fa irin masu dukiya. Wallahi masu dukiya ba wanda za su more ma dukiya irin masu, ba wanda za su more ma rayuwa irin masu dukiya. Domin ma'aiki sallallahu alaihi ya nuna cewa ya ce yake cewa innal mukthirina humul muqillina yawmal qiyama illa man fa'ala hakaza wa hakaza wa hakaza. Ma'aiki sassa yake cewa masu dukiya da suka ji daɗi a duniya, to su ne fa za su ji daɗi kaɗan a ƙiyama. Ka kula da kyau fa, wanda suka ji daɗi a duniyan nan Allah ya ba su dukiya suka more, to kuma a cikin aljanna su ne za su ci baya, wato su ci kaɗan. Sai manzo su ya kawo istithna, ya ce except, sai dai waɗanda, kaga kinan sai ka yi ƙoƙari ka zama a cikin exceptional. Exceptional ɗin su ne suwaye? Man fa'ala hakaza wa hakaza wa hakaza, wanda ya ebi dukiyansa yana ba da a taimaka ma wannan, ya ebi a ba da wannan, ya ebi dukiyan ya ce a ilmantar da al'umma, ya ebi dukiyan ya ce a ɗauki nauyin marayu, ya ebi dukiyan ya ce a taimaka ma waɗannan. To kaga kenan shine zai more a nan duniya, kuma a kiyama ya more a cikin aljanna. A kiyama ya more a cikin aljanna. Kaga kenan ya ku ƴan uwa, duk wanda Allah ta'ala ya ba dama ya bashi dukiya, to yayi ƙoƙari wannan dukiya tashi yayi me, yayi ƙoƙari wannan dukiya ya ɗauke ta ya ba da ita domin a taimaka ma al'umma, ya ji daɗi a nan duniya sannan kuma ya ji daɗi gobe kiyama, ya more a nan duniya kuma ya more a kiyama. Don haka meye kaga kuma bayan mai dukiya mai ilimi, sai na Usman bin Affan radiyallahu anhu ya rawaito hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi cewa khairukum Man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da shi. A kudinta wannan, malamai da suka yi magana game da nan suka ce ba Alqur'ani kaɗai ba, duk wani beneficial knowledge da zai amfana da al'umma ya shiga ciki. Mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ma kowa ya zama illiterate, mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kamata mu zama illiterate ba, bai kamata mu zamanto jahilai ba. Saboda me? Saboda revelation na farko, first revelation da Allah Ta'ala ya saukar a wannan al'umma, Allah Ta'ala ya saukar da Alkur'ani a cikin shekara 23. Allah Ta'ala ya saukar da aya 6,666 a according to wata ruwaya. To amma ayan farko da Allah Ta'ala ya saukar tana magana game da muhimmancin karatu. Allah Ta'ala yake cewa iqra. An ittifaqi gaba ɗaya, mafi yawancin malamai sun ce iqra ita ce ayan farko da Allah Ta'ala ya sauka mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin mala'ika Jibril, hadisi na cikin Sahih Bukhari a babi na farko, Kitabul Ilm, al-Imam Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo hadisin cewa ma'aiki sama lokacin da ya kusanci shekara 40 ya buƙaci nisantar mutane domin bautan Allah. Ya kasance yana bautan Allah a cikin kogon Hira, Cave of Hira. A can ne mala'ika Jibril ya bayyana gare shi, ya ce mashi ya karatu. Ma'aiki sassan yake cewa ma'ana bi qari, ni ban iya karatu ba. A ƙarshe sai ya sauka mashi da iqra. Kaga kenan in ma kowa ya zama jahili, to al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kamata mu zama jahilai ba. A ko ina a shiga a fafata da mu, mu koyi addinin mu, sannan kuma mu koyi addinin mu kenan, ilimin addini, sannan kuma mu koyi ilimin zamani, saboda mu tafiyar da rayuwar mu da ya dace, mu taimaka ma al'ummar mu. Don haka yan uwa, ina ga lokaci ya ƙaraso, kamar da aka ce ba lokacin bai da yawa, lokacin buɗe baki ne, amma duka tattauna da muka yi gaba ɗaya a cikin in brief a cikin wannan ɗan takaitaccen lokaci tana da magana game da muhimmanci da falala na waɗanda za su taimaka ma al'umma, ko kuma suke taimaka ma al'umma da dukiyansu, suke taimaka ma al'umma da iliminsu, suke taimaka ma al'umma ta kowane ɓangare. Don haka ina taya ku murna, 'yan uwa musulmi, gaskiya ku dage, sai kun dage, kuma sai kun yaƙi shaiɗan, sai kun yaƙi shaiɗan game da wannan aikin, domin aikin sai wanda Allah Ta'ala ya sama imani mai ƙarfi a zuciyarsa zai dage. Domin za ka ga wani a cikin Ramadan yana ƙoƙari, kamar yadda ɗan uwa yake cewa Ramadan za ka ga mutane suna ta ƙoƙari, amma bayan Ramadan za su yi sako-sako. A'a, shi aikin Allah, ubangijin Ramadan shine ubangijin sa'ir shuhur, shine ubangijin sauran watanni. Don haka mu yi ƙoƙari da muka ƙoƙarin da muka yi a cikin Ramadan na taimako muka fi ƙarfin shaiɗan, to haka ma mu dage a wajen Ramadan mu fi ƙarfin shaiɗan, mu tallafa ma al'umma, mu ilmantar da su, mu agaza masu ta kowane irin agaji da suke buƙata mu masu. Allah Ta'ala muke roƙo, ya Allah ka tallafa ma wannan ƙungiya, ka agaza mata, ka ƙarfafa masu aikin da suke yi. Ya Allah Ta'ala, ka azurta su da ikhlasi, ka ba su yi ikon yi don Allah, kuma ka ba su ikon bari don Allah. Ya Allah, ka ƙarfafa zuciyarsu. Ya Allah, ka ƙarfafa zuciyarsu da tunaninsu, ka ƙara masu hazaƙa, ka ƙara masu himma domin taimaka ma al'umma har zuwa ƙarshen rayuwarmu gabaki ɗaya. Waɗanda ba su shigo a cikin wannan ƙungiya ba, muna kira gare su su shigo su agaza. Wanda bai da lokaci, kana da dukiya, ka yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu ga, ku kalli 'yan uwanmu, abokan mu, irin gudunmuwa da suke bayawa, irin gudunmuwa da suke bayawa. Salary ɗinsu, wani ya ɗaukan ma kansa 25% ko kuma, sorry, wani yana cewa 10% ko 5% na salary ɗin shi zai cire shi ya dinga badawa ana taimaka ma al'umma. Yanzu akwai ɗan uwa da yake faɗa mun, a ogansa duk wata, duk wata yana cire 10% na salary ɗin shi. Da an yi salary zai cire 10%. Akwai inda yake bada shi ana tallafa marayu, a wani lokaci kuma ya cire a kai gidan yari da sauransu. Kuma babban mutum ne. Ya ce salarin shi ya kai kusan 700,000. To kaga 700,000 monthly, ya ce na bada 10%. 10% na 700,000 nawa ne? Kaga yana ƙoƙari. Yanzu da misali haka haka suke yi. To amma sai ka ga mu al'umma musulmi ba mu damu da wannan ba, ba mu damu da wannan ba, kuma mu ya kamata a ce muna wannan ƙoƙari. Don haka mu yi ƙoƙari, idan kasuwa kake da shi, me kaga za ka iya dinga badawa dole wata ko duk wani lokaci, ka dage. Yanzu misali na ji ana complain a Women in Da'awa, Wasu sun yi alƙawali amma kuma sun saba. Wato ba saba suka yi, ma'ana sun yi rauni, da suna bayarwa suka kuma dawo suka daina. Kaga kenan mu yi ƙoƙari kada mu kasa, domin ma'aiki su suke cewa Allah ta'ala baya kosa ba ku lada har sai kun kosa kun kasa. Don haka ƴan uwa musulmi, a dage mu ta roƙon Allah ta'ala, mu ta addu'a da mu da matan mu, Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon dagewa taimaka ma addinin Allah da taimaka ma al'umma. Don haka ina ga anan da tsaya insha Allah ta'ala. Ina addu'a, ina ƙara addu'a, Allah ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya nuna muna Ramadan shekaru masu yawa masu albarka, muna cikin ƙoshin lafiya da wadata. Allah ka muna albarka, kama matan mu albarka, kama ƴaƴan mu albarka. Ƙasar mu Najeriya, ya Allah ta'ala ka kuɓutar da halin da take ciki. Allah ta'ala ka tsamo Najeriya daga cikin halin da take ciki. Allah ka kawo mana zaman lafiya, ka kawo mana aminci da albarka da arziki da wadata a ƙasar mu Najeriya. Ya Allah, ƙasar mu Najeriya ta daga cikin ƙasashe masu zaman lafiya shekaru da suka gabata, amma yanzu abubuwa sun zo sun taɓarɓare. Ya Allah, ya Allah, muna tuba zuwa gare ka. Ya Allah, ka agaza muna, muna neman agajinka ya Allah a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ya Allah ta'ala ka tsamo ta daga halin da take ciki. Ya Allah, maƙiyan wannan ƙasa wanda ba sa son su ga wannan ƙasa ta zauna lafiya, ba sa son ci gaba wannan ƙasa, ya Allah ta'ala mun kai ƙara gare ka. Allah ta'ala ka iya muna, ka nuna muna ƙarfinka da buwayarka a kansu. Ya Allah ta'ala ka durƙusar da su. Duk wanda ke da mummunan tunani da mummunan manufa ga wannan ƙasa, ya Allah ta'ala ka halaka shi, ka ruguza shi, kar ka ba shi dama. Ya Allah, wanda ke da kyakkyawan manufa ga wannan ƙasa, Allah ka taimake shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhirah. Allahumma ashfi mardana warham mautana. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم وفقنا إلى ما تحبه وترضى. اللهم يسر أمور وطننا نيجيريا. اللهم يسر أمور وطننا نيجيريا. اللهم يسر أمور وطننا نيجيريا. اللهم عليك بأعداء وطننا نيجيريا. اللهم عليك بأعداء وطننا نيجيريا. اللهم اكفنا شرهم بما شئت يا رب العالمين. اللهم اكفنا بشرهم بما شئت يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم تقبل صيامنا وعباداتنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. اللهم وفقنا إلى ما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا إلى ما تحبه وترضاه. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ارحم جميع موتى المسلمين. اللهم باركنا في حياتنا وباركنا في وطننا وبارك لنا في ديارنا وباركنا في أعمالنا وباركنا في أهلنا ومالنا وأولادنا. اللهم يسر أمورنا جميعا يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.